Muhalli ta jihar Zamfara, ta inda muke karɓan bakuncin sabon kwamishina wanda mai girma Dr. Dauda Lawal ya naɗa a wannan ma'aikata ta muhalli da ma'adanai, inda za mu fara da buɗe taro da addu'a. Akan makallahu da Allah dan buɗe mana taro da addu'a. Ba gaskiya. Ba natsuwa. Amin. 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 Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya karɓa. Abu na biyu shine za mu gabatar da, okay, mu skipping din shi. To, sai welcome address daga bakin babban sakatare na ma'aikatan muhalli da ma'adanai ta jihar Zamfara, Alhaji Garba Altina Dauran Marafan Dauran, inda zai mana bayani na maraba da baki. Akan kallahu, bismillah.
A'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Da kuma tawagashi, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, yau mun karɓi bakuncin sabon kwamishinan mu na muhalli da kuma albarkatun ƙasa. A matsayina na babban sakatare na wannan ma'aikata, shi outgoing commissioner ya dan zo nan ya daɗe gaskiya, amma su abubuwa sun sa kuma ya fita, kuma insha Allah ya bani dama cewa in handing over na wannan ma'aikata hannun shi. So a taƙaice, ni ina matsayin babban sakatare na wannan ma'aikata, kuma zan mashi handing over, kuma da shi za mu aiki insha Allah. Alhamdulillahi, wannan ba Allah na san shi ba tun yau ba, dan uwa ne gare ni, because ni matsayina na wannan yanki na Ƙaura, ni dan Dauran ne, ni kuma akwai yayan shi, Allah ya ji kanshi, Malam Sanusi, wanda ya yi admin officer na FMC, abokina ne. Na biyu kuma yayan shi kuma yayanmu, mun yi aiki da shi, mai gidana ne a FCET, domin na lecturer FCET kusan shekara 7. Malam Aminu kuma shi mai gidana ne a lokacin na FCET. Malam shi kuma Sani Garba Kaura, shi kuma abokin aiki na ne. So kaga gaba ɗaya wannan gida tona mai na. Insha Allahu, a matsayina na babban sakatare na wannan ma'aikata, ba yau na fara zama perm sec ba, na zauna akalla ma'aikata 12 matsayin ina permanent sakatare. To don haka za mu iya kai mu mu ga cewa mun samu a yancin kanmu, mun tabbatar da cewa wannan ma'aikata ta tsaya tsayin daka, ta yi aiki kawai yadda muka yi aiki ba dare ba rana da shi outgoing honorable commissioner. Domin a hakikanin gaskiya har ƙarfe 12 na kira na wallahi. Perm sec, gobe da su har ƙarfe 6 za mu yi kaza, za mu yi kaza. Ni kuma nan take zan faɗa ma shi su daraktoci na. Kuma na tabbatar da wannan bawan Allah Alhaji Kasimu Sani Kaura, shi ma na san ma'aikaci ne, kuma zai haka, kuma zai mahe da haka. Na sani mutum ne mai hazaka, kuma na sani mutum ne mai hankuri, mutum ne wanda ina ka hito aiki, ina za ka je aiki. Don haka kuma mu kan munan ne ma'aikata muke, mun sha kwana ofis, wallahi muna aiki. Don haka na tabbatar da haka za mu yi wannan haɗin gwiwa da shi ya kuma insha Allahu da wannan ma'aikata da kuma jiha gaba ɗaya za mu tabbatar cewa insha Allahu ta ci gaba a fannin environment. Daga baya za mu zauna da shi, zai briefing ɗin shi duka abubuwan da ke nan cikin wannan ma'aikata. Da ƙarshe zan ɗan hannun over wannan kundin tsari da kuma duk abin da ƙunshi wannan ma'aikata zuwa gare shi. Honorable, salamu alaikum. Ina maka fatan alheri, ina maka fatan alheri. Allah ya tabbatar da alheri, Allah sa alheri. Yanda ka zo lafiya na Ubangiji Allah shi mai da kai lafiya. Allah sa ka wanke aiki lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Muhalli da ma'adanai ta
Sabon wuri, assalamu alaikum. Bayan wannan sallama, ina son in miƙa godiya ta musamman ga Allah subhanahu ta'ala da ya nuna mini rana bisa ga wannan matsayi. Baya kuma ina son in miƙa godiya ta ga mai daraja gwamna na dibin cancanta ta ɗaukan cikin dubatar al'umma ya ba ni wannan matsayi. Ina ba shi tabbacin cewa insha Allah ba zan ba shi kunya ba, kuma ina ba tabbacin cewa insha Allah zan iya kaina tare da ma'aikatana Mu ga cewa mun kawo sauyi daidai da lokaci ko kuma daidai da zamani, kuma insha Allahu za mu iya kai mu mun ci gaba da wannan ma'aikata, mun ci da ita gaba ta abin da ya dace insha Allah. So ba tare da ɓata lokaci ba, ina ƙara miƙa godiya ga dukkan waɗanda suka rako ni, kuma ina neman addu'o'inku da fatan alheri domin in gama lafiya bisa ga wannan matsayi da Allah ya bani. Su kuma ai ma'aikata, ina ba su tabbacin cewa insha Allah za mu yi aiki da su kafaɗa da kafaɗa. Ni ma ma'aikaci ne, ban wuce wata 9 ko nawa da aji aiki ba bayan na kammala shekara 35 ina aiki. Saboda haka ni ɗan uwanku ne, kuma na san zafin ma'aikaci. Abin da nake buƙata a bani haɗin kai da goyon baya, kuma ina da ta gida gaskiya ban aiki da rago. Wanda ya shirya mu yi aiki, za mu yi aiki ba tare da ɓata lokaci ba, kuma duk abin da haƙƙin ma'aikaci ina ba ku tabbacin duk inda yake insha Allah za a nemo shi. Da wannan nake godiya, Allah ya saka muku da alheri bisa ga wannan tarba da hukamin, kuma Allah shi ba mu zaman lafiya tare da ku, kuma Allah shi ba mu haɗin kai tare da ku, kuma Allah ya sa mu cimma abubuwan da ake buƙata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bayanin Shantalin Kaura kenan, a inda za mu koma zuwa ga babban amininsa domin mu ji ko akwai ya za ka bayyana ma masu sauraro dangane da wannan rana.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma sabon kwamishina na ma'aikatan muhalli da ma'adinai, mai girma Faldi Lakiman, wayanda sun ka rako mu zuwa wannan wuri, ina muku sallama ta addinin musulunci, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abin da zan ce ma wannan ma'aikata, sunana Injiniya Ya Garba Gusau, MD na gidan ruwa na jihar Zamfara, tsohon kantoman Gusau. Kuma wannan gida ina so in tabbatar muku da cewa kun sa a shugaba mu ya aiki da mai girma, ya zama algon ɗinmu, mutum ne mai son aƙida kuma mai amana kuma mai son kakkaɓo mai komi. Duk abin da zai yi yana son ka to ga hili ka gaya mashi, kada ka ɓoye. Idan ka ɓoye mai abu, daga baya zo gano, to duk da ya girma gare shi, girman ka waɗuwa zai yi. Ina kira ga wannan ma'aikata da ku sani cewa kun yi sabon ma'aikaci, kuma in Allah ya yarda ya zo da wasu alhairai da yawa da canje-canje, wanda in Allah ya yarda aƙida ta irin ta mai girma gwamna ce, kuma mutum ne wanda ba rago ba. Ina kira gare ku da ku ta tsaye. Wannan ya zo aiki ba dare ba rana. Wannan ma'aikata mun sani akwai ma'aikata da dama, kuma za su mai shi biyayya, kuma in Allah da ikon Allah za ku tabbatar da cewa magana da na yi magana ce ta gaskiya, kuma in Allah yadda da ikon Allah za a ji daɗi kuma za a ga canji insha Allah wani alheri. Shi wanga sabon kwamishinan da ya shigo nan wayan, Allah ya sa.
Wallahi godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, mai kaddara al'amari yadda ya so a lokacin da ya so, da ya kawo mu wannan lokaci wanda muka samu wannan canji na ɗan uwanmu kuma mai hazaƙa aiki, Alhaji Kasimu Sani Kaura. Alhamdulillahi, in Allah ya yarda duk jawabai sun gabata kamar yadda kuka ji jama'a sun yi bayani. Insha Allahu za a same shi haka, kuma mu da za mu kasance tare da shi, da ikon Allah mu ma za mu iya kai mu ga cewa an samu ci gaba mai amfani ga jama'a Zamfara baki ɗaya. Da fatar Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya gwada mana komi ya tafi kuma mun samu ci gaba. Wannan kuduri da mai girma gwamna yayi na ganin canji na ci gaba, Allah ka tabbatar mana da shi. Allah Ubangiji shi ba mu tsaro a wannan jiha wanda yana ɗaya daga cikin manyan matsalolin da muke fama da su. Allah Ubangiji ya ciyar da Zamfara da Najeriya da sauran jama'a musulmi baki ɗaya. Bi rahmatika ya Allah. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, astaghfirullah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وسلم وعلى آل محمد وسلم كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم جدد الإيمان في قلوبنا. اللهم حسبني حسابا يسيرا. اللهم إني لما أنزلت إلي من خير الفقير. اللهم إني لما أنزلت إلي من خير الفقير. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. Ya Ubangiji, muna roƙonka Wannan canji da aka yi na sabon kwamishina Honorable Kasimu Sani Kaura, Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri a cikinsa. Ya Allah, muna roƙonka, wannan ba mun san shi, mun yi aiki da shi, ko mun san halayya ta yi. Ya Ubangiji, wannan halayyan da mun ka sani na alheri da aka gare shi, Allah ka sa ya ga haka. Ya Allah, ka saka ma wannan mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal akan wannan alheri da ya yi da kuma alheran da yake da jihar a cikin jihar Zamfara. Ya Ubangiji, baya da kukan da ya wuce samun tsaro a jihar Zamfara, Najeriya baki ɗaya. Ya Ubangiji Allah, ka sa Dauda ya zama sanadiyar kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Ya Ubangiji, ka san zuciyar shi, ka san yadda yake. Ya Ubangiji, bawan ka ne. Ya Ubangiji, ya Ubangiji, kai ke bayawa. Ya Allah, yadda ka bashi ɗaukakar zama gwamna, Allah ka bashi ɗaukakar zama shugaban ƙasa. Allah ka bashi ɗaukakar zama shugaban ƙasa. Ya Ubangiji, Kasimu Ƙaura daga wannan kujera, ya Ubangiji Allah, ka sa da shi gwamna zai handin over. Allah ka sa gwamna da shi zai handin over. Allah ka sa da shi zai handin.